Sojan nan da ya bada asirin ƙasansa na ɗan ƙasan Venezuela aka yi capturing ɗin Nicolas Maduro, wanda Amerika suka mishi alƙawarin kuɗi mai yawa, daga ƙarshe sun yaudare shi kuma ba su tura mishi wannan kuɗin ba. Shi ya compromise internal security da kuma ya yi ƙoƙarin yadda aka kama Maduro. Shi ya ba da sirrin yadda za a kama Maduro, kuma shi ya ba da sirrin yadda za a shigo ƙasa. Suka mishi alƙawarin cewa za su ba shi millions of dollars. Bayan sun mishi alƙawari, sun capturing ɗin Maduro kuma ba su tura mishi wannan kuɗin ba. Bari in gaya muku wani abu. There is this saying, "Never sell your brother, even the buyer will not trust you." Kar ka yadda ka sai da ɗan uwanka. Idan ka sai da ɗan uwanka, shi wanda ya siya ma ba zai yarda da kai ba. Me nake nufi shine, kana da wani aboki ko wani ɗan uwa, sai ka je kana zagin shi a wani wuri, ko kuma ka je ka ci amanansa, ka yi betraying ɗin shi, ka yaudare sa, ka ci amanansa. Kana tunanin cewa don ka birge wancan, shi ma wancan zai ji daɗi lokacin da ka gaya masa, amma daga ƙarshe tun daga ranar ba zai ƙara yarda da kai ba. So abin da ya faru da wannan mutumin kenan. Shi yana ganin kamar cewa idan ya tona asirin ƙasan shi, ya ba da sirrin ƙasan shi, sannan kuma ya ba da sirrin yadda za a kama shugabansa Nicolas Maduro, yana tunanin shi ya yi kuɗi. Kakansa ya yanke saƙa. Yana tunanin shi nasa ya kwanta, ya yi kuɗi, yana tunanin ma zai bar ƙasan Venezuela, zai je wani ƙasa ya more rayuwar shi da shi da iyalansa. To yanzu kuma yana ƙoƙarin rubuta wani book wai "How to Lose Your Country and Salary at the Same Time." Sunan book ɗin. "How to Lose Your Country and Your Salary Within 24 Hours." Aka ce ya ta refreshing ɗin wayansa saboda ya ga alert, alert, amma bai gan shi ba. Ya ce the greatest betrayers in the world is United States. Ya ce duk duniya ba wanda ya kai United States yaudara. Ai ba sai ka faɗi ba, you understand? Ina tausayin mutanen ƙasanmu, especially mutanen South East, ina tausayin su. Yanda suka ɗauki America kamar America su messiahs ne wanda za su zo su taimake mu, wanda za su turo sojoji su zo su taimake mu. Wallahi duk wanda ya ji a zuciyarsa cewa America za ta zo ta taimaki Najeriya da fighting akan Boko Haram ko kuma fighting akan bandit, to wallahi ka yaudari kanka. America ba za su taɓa zuwa su taimake ka ba. America za su zo da mission nasu. Akwai manufansu. Na farko, kafin su zo ma, sanda aka yi lobbying ɗinsu aka ba su nawa? 9 billion lobbying na zuwansu. Sun zo kuma na farko ba za su kare ku ba. Ba su taɓa kare ku ba. In sun zo dukiyanku za su sata. Inda za su saci dukiyan na farko shine wa'yannan 'yan ta'addan su ne suka yi recruiting nasu, su suke ba su makamai, su suke biyan su, su suke ajiye su a jeji, su suke musu komai, su suke zuwa su zo su gaya musu inda za su je su yi yaƙi. Saboda me? Wannan terrorism da yake faruwan nan, ba ku taɓa samun ci gaba da terrorism, shi yasa suke kawo muku terrorism ɗin nan. A'a, Hillary Clinton ai ta yi confirming, ta ce su ne suka ƙirƙiro Boko Haram, su suka ƙirƙiro Boko Haram, su suka ƙirƙiro Boko Haram, su suke ba su makamai, su suke musu komai, everything da ka sani. Yauwa, kar ma ka ruɗi kanka. In ka yadda ka sai da country naka, to wallahi za ka yi regret. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu.